Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar ƙasar Mali, inda ya gana da takwaransa Kanar Assimi Goita a ziyararsa ta farko a wajen ƙasarsa tun bayan da ya karɓi mulki a watan Yuli. Ƙasashen Nijar da ke makwabtaka da Mali da Burkina Faso, waɗanda shugabannin sojoji suka ƙwace mulki a shekarar 2020 zuwa da 22 ke mulkinsu, sun yi alƙawarin bayar da haɗin kai da goyon bayansu ga jagororin mulkin na Nijar. A cikin watan Satumba ne ƙasashen na yankin Sahel guda uku suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta ƙunshi tanadin kare juna kan kowane hari za a iya kai musu a matsayinsu na ƙasashe masu 'yanci. Suna watan sun kuma shirya ƙarfafa dangantakarsu na tattalin arziki daura da haɗa kai wajen yakar aiki a aikan mayaƙan jihadi a ƙasashen nasu. Ƙasar Malin dai na shirin karɓar bakuncin ministocin ƙasashen uku domin gudanar da tarukan bullo da hanyoyin inganta ayyuka a sabuwar ƙawancen na ƙasashen na Sahel guda uku. A gobe Juma'a ne za a fara tsagaita wuta na kwanaki 4 a yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas a Gaza, kuma za a yi musayar waɗanda ake garkuwa da su da fursunoni bayan sa'o'i kaɗan. Bisa ga shiga tsakanin Qatar ne aka cimma tsagaita wutar tare da taimakon Masar da Amurka, wanda ya kamata ya fara aiki tun a wannan Alhamis, amma kuma aka samu tsaiko.